Ba'alihim, ko Allah ya karɓi tuban wasu daga cikinsu, ko Allah ya karɓi tuban su gaba ɗayansu, aw yu'adhibahum, ko Allah ya azabtar da wasu daga cikinsu, ko Allah ya azabtar da su gaba ɗayansu, wannan lamari ba naka ba ne. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin tafsiri tafsiri ya tafsiri ya ce faɗin haka sauƙi ya haɗa ku da kafirai a wutar jahannama, to ku biye wa abin da Allah yake faɗa, ku biye wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ku yi masa da'a. Abinda Allah ya ga muku, ku yi masa da'a. Abinda manzon Allah ya ga muku, ku yi masa da'a. Idan ba ku samu ganin manzon Allah ba, ku saurari wakilinsu, su ne almajirai da malamai, su ma su yi aiki da abin da suka sani, sannan masu sauraro su ma su yi aiki abin da suke ji, domin nauyi ne wanda ke kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu suke isarwa. Shine wa atiullaha war rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa ma'aikin Allah da'a. In kun yi haka, la'allakum turhamun, tsammanin ku za ku samu rahama. Allah zai rahamshe ku, Allah ya rahamshe mu. Alhamdulillah, da yardan Allah a nan za mu ajiye karatu mu na bana, sai kuma baɗi insha Allah. Da yardan Allah a karatu mu na baɗi, idan da rai da lafiya, za mu tashi aya ta gaba ta wasari'u ila magfiratin min rabbikum, aya ta 133 insha Allah. Alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana fara karatu da fara azumi, sannan ya nuna mana yau ƙarshen karatu mu na bana. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda bata da iyaka. Kuma muna roƙawa iyayenmu, Modibbo Bose, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya sa shi aljanna firdausi, da shi da sauran malumanmu da shehunninmu da suke ta nuna mana hanya, suke ta nuna mana karatu, wasu sun kwanta dama, wasu suna da rai, Allah ya ƙara musu rahama. Sa'annan muna godewa wanda ya ɗauki karatun da muke yi a nan yana sawa a radiyo, shi ne Alhaji Mijiya Umaru Gama, gashi yana zaune, kuma shi ne ya gina wannan masallaci da muke karatu a ciki, kuma shi ne ya ba mu gidan da muke zaune a yanzu haka, aro mu zauna duk shekaru 4 da duka, shi ya ba mu gida muke zaune ba haya ba, kuma shi yake ɗaukar ɗawainiyar karatu, kuma shi ya gina wannan masallaci da muke karatu, kuma shi yake biyan karatu a radiyo. Allah ya saka mishi alheri, Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara wa zuriyarsa albarka, ya ƙara gafarta wa iyayensa, ya ba su aljannar firdausi, albarkacin ayyukan alheri da yake yi. Sannan kuma muna sanar da al'umma kamar yadda muka faɗa a kwanan baya cewa za mu ba da tallafi na zaurawa da marayu ƙarƙashin mu'assasatu Zawiya ta Ɗariƙar Tijjaniya Foundation. Idan ban manta ba, kwanan baya akwai wani karatu mu nan muka sanarwa jama'a cewa kamin ƙarshen azumin nan, in Allah ya yarda, za mu ba da tallafi a ƙarshen kwamitin zawiyoyi. Har mun ba da lambar akawun, mun ba da lambar chairman kwamiti ɗin da muka dankawa su hullati. To alhamdulillahi, a yau da safe mun je Jimeta kuma mun ba da wannan tallafi. Mutane da yawa sun ba da taimakon su, Allah ya saka da alheri. Mun ba da tallafi wa zaurawa guda uku, sannan mun ba da tallafi wa marayu yara maza guda huɗu da ‘ya'ya mata guda shida, wato mutum 13. A yau inda da safe tsakanin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 aka yi wannan aiki aka gama a ofishinmu na kwamitin zawiyoyi da ke nan Jimeta. Kuma a wannan lokaci har yanzu ma a muna wurin wasu suka turo da taimakonsu. Yanzu ma ina ji ana ba da labarin wani taimako na.
Akwai mu'assasa namu na Mabalwa.
Na'am.
Sun bani 5,000.
Na'am.
Kawo game da.
Alhamdulillah, mu'assasa wato EXCO na kwamitin zawiyoyi na ƙaramar hukumar Mayo Belwa su ma gashi yanzu sun danka wa chairman nasu 5,000 akan wannan aiki. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, aikin ku ya zo dab, domin mu a jawabin da muka yi a can muka ce, ka riƙe, ka riƙe, ka riƙe, ka riƙe. Muka ce ko asusun ɗin a buɗe yake, domin aiki bai ƙare ba. Akwai lokacin da Sanusi Lamido Sanusi ya zo nan Adamawa, sai Sheikh Ibrahim Daware, National Chairman na mu'assasa, ya jagoranci jama'a da shi da Lamido Sanusi muka je gidan prison, aka fitar da wasu waɗanda ba su suka da wasu ƙananan maganganu suka ɗaure su, aka biya kuɗi aka fidda su. Daga lokacin, a matsayina na shugaban kwamitin zawiyoyi na jihar Adamawa, na shaida yaddan Allah, duk ranar da ranar ɗin idan ta zagayo, to mu ma za mu kwaikwayi National Chairman da Sanusi Lamido Sanusi. Za mu je ɗaya daga cikin gidajen yari na yan jihar Adamawa, mu fitar da wasu waɗanda abin da ya ɗaure su bai fi ƙarfi ba, insha Allah. Yana daga cikin jawabin da muka yi yau. Sannan kuma insha Allah a baɗi a ƙarshen azumi.